Lokacin da kake gabatar da kanka, ka gabatar da kanka a matsayin ɗan rajin kare dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya an ce tsari ne na mulki na jama'a da ake yi domin jama'a da kuma jama'an da kansu. Kuma kai ne babban sakatare na ƙungiyar Muryar Talaka. Ana ganin kamar maganar rashin tsaro yana barazana ga dimokuraɗiyya, haka ne?
Eh, tabbas haka ne za mu cewa, saboda abin da ya sa rashin tsaro ke barazana da dimokuraɗiyya, za ka samu mafi akasari a wuraren da ake fama da wannan matsalar tsaro, za ka samu ko da lokutan zaɓe misali, tunda in kana magana dimokuraɗiyya sai ka yi magana akan zaɓe, yana ɗaya daga cikin abin da ake ce ma shika-shikan dimokuraɗiyya. So yawanci za ga mutane ba su iya samun damar da za su zo su ainihin bayyana ra'ayinsu na zaɓar shugaban da suke so, saboda wurin za ka samu yana da wahala a zo a shirya wani zaɓe da za ka iya kiran shi zai cika sharaɗa na ainihin karɓaɓɓen zaɓe. So kaga wannan kenan. Sannan kuma baya ga wannan, dimokuraɗiyya tana tafiya ne idan misali gwamnati za ta iya biyan buƙatar al'umma. So rashin biyan buƙatar al'umma yakan sa a samu rashin aminci da kuma rashin yarda tsakanin su mutanen da ake mulka da wa'anda ke mulkar su. So kaga aka samu wannan, duk irin ƙoƙarin da gwamnati za ta yi domin ganin cewa ta tabbata samar da tsaro, hakan ba zai yiwu ba. Wani abu kuma guda wanda shi rashin tsaro ke ƙara haifar da illa ga dimokuraɗiyya, za mu fahimci misali ɗaya daga cikin dalilan da sojoji waɗanda suke mulki a maƙwabtanmu kamar Nijar da Mali da Burkina Faso suka bada na hamɓarar da gwamnatocinsu shine har da matsalar tsaro. To alhamdulillahi, dama ita ƙarya hure take ba ta 'ya'ya. Duka ƙasashen nan inda sojoji suka zo suka hamɓarar da gwamnatocin mulkin dimokuraɗiyya, dukkansu ba su samu tsaron ba, kuma sojoji ke mulki a wurin. Hasali ma ya muka ga kwanan nan kamar Mali, da ƙyar aka samu aka shiga Bamako aka kai masu agaji na tankoki da ke ɗauke da man fetur a wannan lokaci da aka yi masu rakiya da sojoji. So rashin tsaro tabbas yana haifar da illoli sosai akan dimokuraɗiyya da kuma ainihin shugabanci na gari da zama abin nan.
Kai ne babban sakatare na Muryar Talaka na Najeriya. A wani hali talaka yake ciki a jihar Katsina?
To, kamar za mu iya cewa ta ɓangaren tsaro, ka san ita matsalar tsaro za ga kamar yadda shi Hamza Saula ya magana irin matakan da gwamnati suka ɗauka, ciki akwai misali batu da ya jibanci mataki na soja. Misali kamar gwamnatin jiha na san sun kafa Community Watch Corps, wata ƙungiya ta masu samar da tsaro. So za ka iya cewa ita wannan Community Watch Corps ɗin ta taimaka wurin kamar misali yaƙar waɗanda suke ba 'yan ta'adda bayanai. Duk da za a ga kamar mu wanda muke fafutuka ta ganin an kare haƙƙin ɗan adam, wanda yana ɗaya daga cikin shika-shikan dimokuraɗiyya, muna jawo hankali akan yadda ake kashe mutane da ake zargi ba tare da an kai su gaban wannan abun, ba tare da an kai su gaban kotu ba, an tabbatar da cewa eh lalle wannan informer ne ana zargin shi. Abin da ya sa kuma muke wannan saboda gudun kada a faɗa ma wanda bai ji ba bai gani ba, wanda babu ruwan shi. Kuma ko ba komai dai dokokin Najeriya sun nuna cewa ba ka iya zartar ma mutum da hukunci ba tare da ka kai shi kotu, kawai take da wannan. To za ka ga wannan. So baya ga wannan kuma zan iya cewa akwai batu na kamar ƙoƙari wanda gwamnatin tarayya take yi domin dai talaka ya samu zaman lafiya. To amma da yake ka san matsalar ta tana da ta daɗe.
Kenan dai akwai matsala, amma akwai abin da ake yi ɗaya biyu.
Eh, misali kamar ka san shi tsaro yanzu misali a ƙasa kamar tamu, a ko ina ma dole sai ka ƙoƙari ka rage abin da ake ce ma inda babu gwamnati. Shine ake ce ma kamar ungoverned space wanda muke fama da shi a nan Najeriya nan. So alhamdulillah za ga matakan da kamar gwamnatin jiha na ga ta ɗauka kwanan nan na ƙoƙari ta baiwa kamar ƙananan hukumomi cin gashin kansu. Ko da ƙila wasu za su iya ganin cewa ai cin gashin kan ba kamar yadda ake tunani ba. To amma idan ka haɗa jihar Katsina yadda ƙananan hukumomi suke da wasu jihohi, za ga cewa kamar mu ƙananan hukumominmu yanzu suna samun dama
fiye da da, kuma kana ganin hakan zai maganin matsalar tsaro.
Sosai kuwa, ga batu na Dazuzzukan mu wa'anda za ga dazuka ne wa'anda nan ne maɓoyar 'yan ta'adda da cikin tsaunuka. Yana ganin cewa kamar kwanan nan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na ɗaukar abin da ake cewa forest guards.
Wato ma'aikatan gandun na daji.
Turawan daji wanda za su kula da dazukan mu. Da ko jihar Katsina ma na san kwanan nan an ɗauki kamar mutum 70, an ba su babura da wayoyi domin su ci gaba da kula da wa'annan ganduddukan na daji namu. To kaga za mu iya cewa duk wa'annan matakai ne da suna da tasiri akan talaka, wanda suke taimakawa wurin ganin cewa talaka iya kwana da idanuwan shi. Akwai ma ƙoƙarin da za a ga za a iya cewa talakan ne yake yi da kanshi, wanda na san cewa misali kamar yadda shi Saula ya magana ta wasu ƙananan hukumomi. To maganar gaskiya, ɗaya daga cikin dalilan da yasa kake ganin kamar ƙananan hukumomi irin su Jibiya da Batsari ake samun sauƙi, aka samu sauƙi kai ta wannan matsalar tsaro ɗin, yana da alaƙa da ƙoƙarin da su al'umma na wannan yankin suka yi. Abin da ya
Kenan dai talaka ya tashi ya taimaki kanshi.
Ya taimaki kanshi, saboda misali shi gwamna Dikko Umar Radda ya ce shi bai cikin harka da za a sasanta da 'yan ta'adda. To kaga kenan za mu iya cewa wannan ƙoƙari, duk da akwai masu ruwa da tsaki, akwai su shugabannin ƙananan hukumomi, ba ma a rasa gwamnatin tarayya a cikin harkar. Kuma ya kamata mu fahimci cewa kamar ita harka ta ta'addanci ba ka iya magance ta, counter terrorism, Da bindiga kawai.
da bindiga kaɗai.
Shi yasa ke akwai kundi na yadda ake abin da ake cewa deradicalization.